Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Har yanzu dai ana ta ci gaba da cece kuce tun bayan maganar da jaruma Nafisat Abdullahi ta yi, inda ta bayyana cewa bai kamata a ce mutane suna haihuwar 'ya'yan da ba za su iya kulawa da su ba. Wannan magana dai da ta yi ta bar baya da ƙura, inda mutane da dama suke ta martani akan wannan batu nata. Hakan ya sa mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya fito ya yi nasa martani, inda ya bayyana cewa ai in dai har kana neman yaran da aka haifa aka kasa kulawa da su, to ka taho masana'antar fim. Tun dai bayan faruwar wannan abu ne kafafen sada zumunta kowa ya ɗauki aka yi ta yaɗa wannan labari, inda mutane suke ganin maganar jaruma Nafisat Abdullahi bata dace ba, domin hakan da ta yi kamar tana ƙalubalantar almajiranci ne. A yayin da wasu kuma suke ganin maganar jarumar gaskiya ce, kawai dai Naziru Sarkin Waƙa ya fake ne da wannan batu nata, kasancewar tun baya dama akwai 'yar tsama tsakaninsu na batun shirin Labari Na da ta fice daga ciki. Wata gidan jarida a kafar sada zumunta na Facebook mai suna ATP Hausa ta wallafa wani rubutu wanda wakilin almajiran Najeriya Abba Mai Hula ya bayyana, inda suka wallafa kamar haka. Ku lura da kyau, kaso 99 cikin 100 na yaran da ke shaye-shaye da sace-sace a unguwanninku 'ya'yan da ke gaban iyayensu ne, ba almajirai ba ne. Idan ba ku sani ba, Alƙur'ani da suke rubutawa da karantawa shi ke kare su daga lalacewa duk da halin da suke ciki. 'Yan boko aƙida ne kawai suke cika duniya da farfagandar ɓatanci ga almajirai domin su dusashe hasken musulunci da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.